بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ذكر مودة أعداء الله. A wannan littafi da muke karantawa na Kitabu Al-Kaba'ir, littafin da babban malami Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya wallafa, yau za mu tashi darasi na 9, haka ne ko? Darasi da ya gabata darasi na 8, ta 9 ne za mu tashi ko? Darasi na 8 za mu tashi, darasi na 8, inda malam yake cewa babu zikri mawaddati a'da'illah, babin da yake bayani game da ƙaunar makiya Allah. Ma'ana mutum ya ƙaunaci makiya Allah, wannan yana cikin manya-manyan laifuka. Babu zikri mawaddati a'da'illah. Malai ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Malai ya kawo wannan aya ta suratu al-Mujadila, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, la tajidu qauman, ba za ka samu mutane ba, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna nuna ƙauna ga wanda ya saba wa Allah da manzansa, ko ga wanda yake jayayya da Allah da ma'aikinsa, walau kanu aba'ahum, ko da sun kasance iyayensu ne. Al'aya, aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum, ko ƴan uwansu ne, ko iyayensu ne, ko ƴan uwansu ne, ko danginsu ne. Ula'ika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin minhu. Malam ya kawo wannan aya ne domin yayi bayani game da al-mawadda, ƙauna, nuna ƙauna. Ya gaya mana cewa nuna ƙauna ga maƙiya Allah da ma'aiki laifi ne. Mutum ya nuna ƙaunarsa ga wanda yake ƙiyayya da Allah da ma'aikin Allah. In mutum ya haka ya yi laifi, kuma cikin manya-manyan laifuka kaba'ira. Shi ne malai ce almawaddatu makanu halqalb. Wannan yana cikin abin da yake da alaƙa da zuciya. Ƙauna a cikin zuciya take. Kuma mummuni yana ƙaunar Allah, yana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ƙaunar masu ƙaunar Allah, masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a haɗa ƙaunar Allah da ƙaunar wanda yake maƙiyin Allah, ko ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da ƙaunar wanda yake maƙiyin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ba zai yiwu a haɗa biyun ba. To shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa babu yadda za ka samu mutane da suke da imani, ingantaccen imani, imani nagari, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, yuwadduna man hadda Allah wa rasula, suna nuna ƙauna ga wanda yake gaba da Allah da ma'aikin Allah. Ma'ana wannan yana daga cikin abin da imani yake hukuntawa, domin Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani sun fi ƙaunar Allah fiye da kowa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa game da hakikanin imani, a ɗayan ku ba zai zama mai imani ba cikakke, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Babu yadda imani zai cika, imanin mutum zai zama ingantaccen imani cikakke, har sai ya sanya na zamo ni ne mafi ƙauna gare shi fiye da iyayensa da 'ya'yansa da mutane baki ɗaya, kamar yadda hadisin ya nuna, fiye ma da shi kan kansa. To idan ya zamo Allah da ma'aiki su ne kan gaba wajen ƙauna, to kuma ba za ka nuna ƙaunarka ga wani wanda yake adawa da Allah da ma'aikin Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kore imani Ga waɗanda suke bayyana ƙaunarsu ga wani Allah, ma'ana wanda suke bayyana ƙauna ga waɗanda suke gaba da Allah da ma'aikin Allah. Shi yasa ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula. To wannan ya nuna kenan ƙauna za a ƙaunaci Allah ne da ma'aikin Allah da waɗanda suke son Allah da ma'aikin Allah, indai akwai imani. Akasi kuma shine za a yi gaba ne da wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah, ya ƙi waɗanda suke son Allah da ma'aikin Allah. An gane ko? Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin aya ta Tauba yake cewa kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Kul kace da su in kana aba'ukum, in ya zamo iyayenku ne, wa abna'ukum da ƴaƴanku, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da danginku, wa amwalun da dukiyoyi, iqtaraftumuha kuka tara ta, wa tijaratun da kasuwanci, takhshawna kasadaha wadda kuke tsoron kada ta lalace, kuke wato kulawa da ita matuka, wa masakinu tardawnaha da gidaje da kuka giggina kuke wato sai zamo sun shiga zuciyarku, tardawna su ne abin da kuke ganin kuna so, kuka yarda da su. In waɗannan ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, shi yafi soyuwa gare ku fiye da Allah da ma'aikin Allah, wa jihadin fi sabili, da jihadi dan ɗaukaka addinin Allah. Sai Allah ta'ala ce fatarabbasu, to ku yi jira, ku yi dako, hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah ya zo da al'amarinsa. Ma'ana Allah ya hukunci gare ku akan abin da kuka yi na cewa kun fifita waɗannan akan san Allah da ma'aikin Allah da kuma hidima domin ciyar da addinin Allah gaba. Kaga waɗannan abubuwa da aka ambata guda takwas su ne abin da ɗan adam bisa al'ada yake so. To amma su ma an ce ba za ka fifita son waɗannan akan san Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da jihadi nan ɗaukaka addinin Allah. In kai haka to a ƙarshe sai Allah ya ce wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Wanda suka yi haka zama me kenan? Fasikai. Duk da cewa fasikanci iri biyu ne, akwai fasikanci wanda yake nufin kafirci, akwai fasikanci wanda yake nufin sabo babba. To saboda haka ba za ka fifita san wanda yake ƙin Allah da manzon Allah alhali kana da imani ingantacce ba. Sai yake cewa bayan ya kawo wannan aya ɗin, aya ta 1 da ta 2, wa qauli da faɗin Allah ta'ala wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata ko ku jingina zuwa ga waɗanda suke azzalumai sai wuta ta shafe ku. Azzalumai ma'ana waɗanda suka saba wa Allah ta'ala, ko dai da shirka da kafirci, ko kuma ma da sabo, ko kuma da sabo. Domin az-zulmu iri biyu ne, zalunci, akwai zaluncin da yake shirka, ya ce ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. A gani wal kafiruna humuz zalimun, kafirai su ne wannan. Kaga az-zulmul akbar kenan, babban zalunci shine shirka, kafirci. Kuma zai iya zamowa ma ƙaramin, ma'ana ya zamo ba shirka ba, ya zamo laifi, sabo, shi ma zalunci ne ko? To saboda haka karkata ko kuma jingina zuwa ga azzalumai zai sa mutum abin da ya shafe su ya shafe shi na azaba. Shi yasa ya ce wala tarkanu alladhina zalamu fatamassakumun nar. Yace wa qala Abul Aliya, Abul Aliya yake cewa la tardau bi amalihim, kada ku yarda da abin da suke aikatawa, kada ku yarda da abin da suke aikatawa. Wa ruya an Ibn Abbas, an rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce la tamilu ilaihim kullal maili fil mahabbati, kada ku karkata zuwa gare su kullal maili, dukkan karkata, fil mahabbati, a cikin ƙauna, walinil kalami, da taushin magana zance, wal mawadda, da kuma soyayya. Su suwa? Su azzalumai, su azzalumai, kada ku karkata zuwa gare su. Ma'ana an kun karkata, ma'ana ku ƙaunace su, ku so su irin yadda alhali kuma su ne suke gaba da Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai suna shirka da kafirci, ko kuma suna yin sabo, amma saboda ƙaunar da kuke musu sai ku ƙyale. Bayan Allah ta'ala ya ce masu imani na gaskiya sun fi son Allah fiye da kowa, ma'ana ba sa daidaita son Allah da son wani Allah, kamar yadda ba sa son wanda yake saba Allah, domin ƙaunarsu ga Allah tana sawa ma'ana su ƙi wanda yake saba wa Allah gwargwadon yadda yake saba wa Allah ɗin. Kamar yadda muka faɗa, babu yadda za a ce ka ce kana son Allah kuma duk da haka ga wani yana saba Allah kuma kana son shi. Wannan a hankali ma kamar ba zai gaskata san da kace kana yi wa Allah ta'ala ba, ko ba haka ba? Ba ma Allah ta'ala ba, mu kalli mu bayi tsakaninmu, ka ce kana son wannan, sai kuma ya ga kana son abokin gabarsa wanda yake gaba da shi, ya za a yi? Za ka iya haɗa son biyu a lokaci ɗaya? Ba ma'ana, ba zai yiwu ba. In dai ka so Allah, to duk wanda yake gaba da Allah, yake kin Allah, ba yadda za ka so shi, domin san ka ga Allah zai sa ka ƙi duk wanda yake saba wa Allah. Kuma muka ce ya danganta, in ma dai ya zamo kafirci ne da shirka, ko kuma ya zamo saban Allah ne. Kowa gwargwadon yadda za ka so shi, gwargwadon yadda yake son Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ka ƙi shi gwargwadon yadda yake gaba da Allah da ma'aiki, yake saba wa Allah da ma'aikinsa. Shi yasa ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu. In kai haka ka karkata zuwa ga waɗancan, to fatamassakumun nar, abin da zai same ka shine abin da zai shafe su na azaba, kai ma zai shafe ka. Shi yasa ya kawo magana Abul Ali ya ce la tardau bi amalihim, kada ku yadda da abin da suke aikatawa. Wajen fassarar wala tarkanu, kar ku yadda da abin da suke aikatawa, ku nuna musu muwafaka, ce ai ba komai. To in kai haka kenan ka yadda da abin da suke, kuma in ka yadda da abin da ake na saban Allah kenan baka yadda da abin da Allah yake so ba, kuma wanda ya kamata a ce ka ki abin da Allah kuma yake ki, kuma Allah baya son sabo, Allah baya son sabo. To saboda haka sai ya ce kada ku karkata, ma'ana ku yi muwafaka, ku yarda da abin da suke aikatawa, ku nuna ƙin ku ga laifin. In ma kafirci ne, ku nuna ƙin ku ga kafirci, in kuma sabo ne, ku nuna ƙin ku ga wannan sabo. Shine alamar me? Alamar imani. Amma duk wanda yake yarda da aikin wanda yake saba Allah da ma'aiki, to yana aikata kaba'ira. In zuciyar shi bata ki wannan ba, to laifi ne hakan kuma babba. Shi yasa malai ya kawo wannan a cikin me? Kaba'ir. Ka nuna yarda da ƙauna ga laifin mai ko dai shirka ko kafirci ko ma sabo. In kai haka kayi laifi, kayi laifi. Abdullahi na Abbas kamar da aka mana magana sai ya ce la tamilu ilaihim kullal maili, kada ku karkata zuwa gare su dukkan wata karkata. Sai ya ce fil mahabbati, ya faɗa abubuwa guda uku wajen ƙauna, walinil kalami, da taushin zance, wal mawadda, da kuma soyayya. A ce ga wani nan yana aikata kaba'ira kuma ka sani, amma kana girmama shi, kana tausa zance gare shi, kana ƙauna gare shi, me kake nufi kenan? Ka yarda da abin da yake yi? In ka yarda kenan tunda baka nuna, amma zaka nuna kinka ga abin da yake yi gwargwadon yadda in mai imani ne, musulmi ne, yana laifi, to zaka nuna kinka gare shi gwargwadon laifinsa. In kafiri ne ma, shi ma dai zaka nuna kiyarka ga laifin da yake aikatawa. Kuma a wannan gabar ce ake rigima, ko da ke ba zan ce rigima ba gaskiya, tunda magana ce sananniya a shari'a cewa idan ana bikin Kirsimeti za ka yi wa abin nan nasara, abin nan mai ake cewa, ka taya su murna, ko wai sai a yi ta jayayya, wai ai abokan zama ne. Wato matsala an kasa tantance ba tsakanin zama da kuma abin da ya shafi wannan.
Mutanen da suke cewa suna shirka kuma ka riƙa taya su murna, me kake nufi kenan? Ka yarda da abin da suke yi? Kokari za ka yi ka fahimtar da cewa abin da suke ba daidai ba ne, tunda har kana da zaman lafiya da su, ko ba haka ba? Kuma kowa yana da layinsa ai. Ma'ana abin da ya shafi mu'amala ta rayuwa, kamar yadda za mu gani, ba hana ka da wanda ba musulmi ba, kafirai. Kai ko mai sabo, misali mutum ne mai sabo kuma yana da shago, zaka ce ne yana sabo ba zan yi sai a shagonsa ba? Shari'a ta hana ka? A'a. Sai dai abin da aka ce, abin da yake yi na laifi, ka nuna rashin yadda ka ga wannan abin. In ka nuna masa ba komai kenan, ka yadda da abin da yake. Saboda haka, saboda wannan aƙidar da suke yi wa cewa suna biki ne na kamar da suke ranar haihuwar wanda suke bautawa. Kai musulmi ka yadda kenan akwai wanda ake bautawa ba Allah ba, har ana biki an haife shi, kaga ba ma ma'ana a ce. Amma ai ba gaba ba ce. Idan aka ce a'a, wannan abin da kuke yi bikin ya saba ni addini na, domin na yadda da haka, na yadda kenan cewa abin da kuke daidai ne. So a wannan mu'amalar ba zai yiwu in yarda da abin da kuke kai ba, addini na, aƙida ta ba ta yarda da haka, ko ba haka ba? To amma sai ka ce ai saboda abokan hulɗa ne, in ka gaya musu haka za su ji haushi, saboda haka bar ka lallaba. To kaga an kai ka warware kenan. Ba Allah in ya ji haushi baka da damuwa kenan ko? Amma su kake ji kar su ji haushi. Allah hali Allah baya so. Allah baka damu da kin da Allah yake wannan abin ba, ba damuwa, amma shi kana so ka lallaba shi. Allah ba baka da damuwa, Allah ma baya so, ba komai, shi sai kai masa. Ai ba abin nan ba ne. Abin da yake wannan abin da ya shafa addini, wannan babu daga kafa cewa dan ka faranta ko Allah ka zaka faranta, Allah zaka nemi yardarsa. Kowaye kuma in bai yarda ba, wannan kuma ruwansa, ko ba haka ba? Tunda Allah ne yake da abin da zai baka na aljanna, ko ba wanda zai baka aljanna in ka masa biyayya, kuma Allah ne yake da wutar da zai saka in ka saba masa, ba wanda yake da wutar da zai saka in ba Allah. To a nan sai yake cewa la tamilu ilayhim kullal maili, kar ku kata dukkan karkata, dukkan karkata, fil mahabbati walinil kalami wal mawadda. Sai yake magana akan cewa a mas'alar da ake magana akai ta nuna ƙauna ga wanda yake yana jayayya da Allah da ma'aiki, yana sabawa Allah da manzansa, ba ta da alaka da mu'amala da aka ce ya halatta tsakaninka da wanda ba musulmi ba, babu alaka tsakanin wannan. An gane ko? Shi yasa ya ce kullal mail, saboda zai iya yi wa musulmi ya aure Ahlul kitabi ko ta zama matarsa, mutum kuma zai iya zauna da wanda yake baya kaunata, dole sai ya yi me? Sai ya kaunace ta a matsayin matarsa, amma kuma matar ta ce kuma amma ita tana shirka. To ya zai raba kenan? Duk sai an ba da dama, ko ba haka ba? Kaga ba zai karkata dukkan karkata ba, ba zai nuna yarda abin da take yi ba, ko da ko ya aure ta din, ba zai yarda da abin da take na shirka din ba. Shine malai yake cewa hunaka farqun bainal mahabbati wal muwala wa bainal birri wal ihsan. Yace a bambance tsakanin abin da shari'a ta yi magana na al mahabba wal muwala, ƙauna da jibinta, bambancinsa da albirru wal ihsan, kyautatawa da ihsani, abubuwa ne daban. Wanda yake mai sabo za ka yi mu'amala da shi, ko ba haka ba? Amma gwargwadon mu'amalarka ba ta da alaƙa da ƙauna ko rashin ƙauna. Sai ina ƙauna ka zan je shagon ka yi sayayya? Ai ba sai ina ƙaunar ka ba, kawai buƙata ce wanda yake da ita in je in abin nan, ko ba haka ba? Kaga wannan mu'amaloli shi ba a batun cewa akwai mas'alar ƙauna ko kuma gaba a ciki. Amma maganar da ake shine karkata ga wanda yake mai saɓan Allah ne, ka nuna masa ƙauna da soyayya, ko wanda yake ma mai shirka misali. Amma ba hana ka birri da ihsani, kyautatawa wajen mu'amala ba, wannan daban ne. Abin da aka hana shine ka ƙaunace shi irin yadda kake ƙaunar wanda yake ƙaunar Allah da ma'aiki. Ba zai yi wanda yake ya saba Allah da ma'aiki ka so shi irin yadda kake son wanda yake son Allah da ma'aiki ba. In kai haka kenan ba hakikanin ƙaunar, babu ita, babu ita. An gane ko?
Amma misali idan wanda ba musulmi ba ya baka kyauta ka karɓa, ka bashi kyauta ya karɓa, ya yi rashin lafiya ka gaida shi, misali ka taimake shi akan wata buƙata, akwai ai wannan ba mu'amala ce da zaka kyautata wanda addinin mu ya koya mana kyauta mu'amala. Amma in aka zo babin abin da ya shafi ƙauna tsakanin shi da musulmi ko mummuni dan uwanka, a nan zai gane duk yadda kuke wuce mu'amala fa musulmi ya fi shi a wajenka. Dole ya san wannan. Shi wannan dan uwana ne, wannan wanda ya fi dan uwana ma na jini. So kar ka ɗauka za ka taɓa shi shikenan dan kawai muna kasuwanci ko muna abuta in ƙyale ka, ba zan yadda ba, zan bashi dukkan kariyar da zan iya. Waccan mu'amalar tamu daban, wannan kuma daban. Ya kamata mu bambance wannan. Abin da aka hana shine ƙauna ta karkatar da zaka fifita wanda yake sabawa Allah da ma'aiki, ka nuna yardarka ko rashin damuwarka da laifin da yake yi, zuciyarka ta nuna ba damuwa, to wannan laifi ne. Dole sai ka nuna ƙiyayya ga abin da yake yi, cewa kai baka yarda da shi ba. Amma in ka nuna ba komai, kai nuna rashin damuwarka, to shikenan shine wala tarkanu din ila alladhina zalamu fatamassak. Yana laifi kace ai ba damuwa tunda ba ni nake ba, ko kuma tunda ai arne ne ya halatta ya shage, ya halatta ya yi zina, ya a'a, wa ya gaya ma? Wa ya gaya maka? Bai halatta ba. In ƙasar ka ne bai halatta ka bashi dama ya zo ya riƙa ya sarrafa giya ya riƙa sayarwa ba. An gane ko? In yi haka, domin an ce ku yi umarni da kyakkyawa ku hana mummuna ko? Marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ka hana munkari da hannunka. To munkari misali, ba munkarin da yafi girma irin shirka. Ka ba da lasisi a gina inda za a yi wa Allah shirka, ba munkari ba ne? Munkari ne. So bai halatta ka yadda cewa a'a, sai ka ce a'a, sai dai an fi ƙarfinka, amma ni dai ba zan sa hannu ba da lasisi a gina inda za a riƙa yi wa Allah shirka ba, domin haramun ne, munkari ne. Wani kuma bai da alaka da ƙauna ko rashin ƙauna, magana ce ta aƙida ta addini, ma'ana bai da alaka da mu'amala. Mu'amala dan ya zo ya yi shagon kasuwa ko ya gina gida, duk wannan bai da alaka da aƙida. Amma in ya zo ya ce zai gina inda zai yi wa Allah shirka, to wannan kaga yana da alaka da samima aƙida. Bai kamata ka yadda ba a matsayin ka na mai imani. In kana da iko dole ka hana. In ba za ka yi hana da ikon ka ba fa, ka bayyana cewa ba daidai ba ne. Fa lam yasaibu bi lisani. In kuma shi ma ya gagara, to ka nuna ki a zuciyar. Kaga ma'anar nuna ki a zuciya alama ce ta me? Imani. Da ya ce wa zalika adhafu, shine mafi rauni. Wa'incan duk sun fi matakin abin nan. To mafi raunin da aka ce idan ya zamo babu shi, ya kama yarda da abin da suke, kuma kaga yanzu ya fita daga ma raunin imani ya koma mai laifi. Ka yarda cewa ai abin da suke ba laifi ba ne, tunda su ba musulmi ba ne, ya halatta su da abin da suke. Wa ya gaya ma ya halatta su abin da suke so? Bai halatta ba. Ko da ba musulmi ba ne, bai halatta ya yi zina ba, bai halatta ya sha giya ba, bai halatta ya caca ba, tunda duk ayyuka ne na shedan, kuma wanda yake haifar da abin nan, ma'ana mummunar aƙiba ga al'umma. Shi yasa ma Allah Tabaraka wa ta'ala ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. In kuka ce ni ba ruwana, to shikenan sai Allah ya aiko da musifar da ba wanda suka yi kaɗai ba, har kowa ma sai ta shafe shi. Saboda haka dai a zuciyarka dole ka nuna ƙiyayya ga waɗanda suke gaba da Allah da ma'aiki. Ka ƙi yarda da abin, ka nuna ƙin yarda da abin da suke yi. Yarda da wannan laifi ne, laifin ma kuma ba ƙarami ba. Yarda da wannan laifi ne, laifin ma ba ƙarami ba. Allah sa mun gane bambanci tsakanin abin da yake na alaƙar addini da aƙida da kuma abin da yake na mu'amala. Wannan mu bambance tsakani. Na'am. Ba musulma ba. Ya danganta. Ya danganta. Ya danganta. Da ya aure ta bai san abin da take ba? Ya sani? To ai yana daga cikin, kuma yanzu nauyinta ba kansa yake ba, a ƙasa za ta fi? A? To shi ya kawo ta ai, kuma dole ya biya mata buƙatar ta. Daga cikin buƙatar rayuwarta akwai wannan kuɗin mota.
Daidai yake da ya hana ta abinci ko ya hana ta, tunda ita a wajenta abu ne wanda yake muhimmi. In har yadda ya aure ta kuma, ai duk nauyinta ya hau kanshi. Zai je ne ki je zai ce mata je ki yi sana'a, ki nemi in za ki je coci sai kin yi sana'a, kin nemi kuɗin da za ki hau mota ki je. Ai ba matarsa ba ce ke, ai duk nauyinta yana kanshi. Wanda ya sa ma su sahabbai a zamanin su ma suna ganin wannan larura ce aslan ma shari'ar da aka ce an ba da dama, saboda na farko dai akwai hikimomi na ba da damar hakan, akwai dalilai ma ya kamata ka tambaya ba me yasa shari'a ma ta yadda tukun ma a aure su. Yanzu kana tunanin ma ba ta kuɗin mota ji coci tukun, to me yasa aka yadda aslan? Akwai hikimomi. Daga cikin babbar hikima shine ana zama tare da su tun wancan zamanin. Ka gane ko? Ana sa rai namiji wanda ya auri mace ya fita mai iko a kanta. Kusantuwarta zuwa gare ka ya kamata a ce kafin ta shekara ta musulunta, don ta ga mahasin na musulunci, ta ga kyawawan abubuwan musulunci. Ka gane abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, yanayin da ake zaune akwai inda ake musulmi zai iya yiwuwa ya kasa samun damar ya aure musulma ya rasa ta a wancan lokacin kenan. Sai aka ce a ba da dama. Abu na uku kuma, su Allah ta'ala ya sassauta shari'a, ma'ana duk da cewa mushrikai ne, domin Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu, sun zama kafirai, kuma kafiri dai, amma kafirin iri biyu ne. Akwai wayannan sai aka nau'in ba su wani matsayi domin jansu a jiki, domin shi kanshi wannan ai ta'alifi ne gare su, tausasa ya ce cewa su fa an ware su ma, an ba su class nasu daban, sabanin mushrikai wayancan masu bautar gumaka. Su wannan an dan ba su daraja, da cewa kafirai ne mushrikai, amma an dan me dan a jawo su a jiki, cewa fa ku fa Allah ya ba ku littafi fa, ku fa Allah ya gaya muku shari'a, kun san yin shirka ba daidai ba ne. To shi yasa sai aka jawo su jika. Akwai hikimomi da yawa da yasa aka yi wannan. To amma idan ya zamo akasin haka, ma'ana irin yadda yanzu ake yi a da, a asali miji shi ke da iko da hukunci, ‘ya'ya duk na uba ne a wancan zamanin, kuma duk haka aka sani a duniya. In dai ba wayansu mutane da suka zamo daban da ɗabi'ar mutane normal ba. Akwai wanda suke ɗabi'ar su a cikin 'yan adam sun mai da kansu daban da ragowar mutane, ba mafi yawan mutane ba. Kamar yanzu a ce na akwai wata ƙabila, su akasi ne bayan da ɗabi'ar ɗan adam take ba. Macen ce take hidimar raya mijin, shi mijin zama yake kamar mata, baya zuwa gona, baya wata sana'a, sai dai ita ta je ta gona ta yi sana'a ta zo ta ci da shi, kuma yana zaune. Kaga wannan ai kamar ba normal ba ne a cikin duk ɗan adam ba a yin haka, amma su suna yi. Amma a cikin normal ɗan adam miji ne a kowace ɗabi'a, kowace irin ƙabila da mutane, miji ne yake ɗaukar nauyin iyalansa. Su kuma sai suka juya abin, kaga sun zama kamar abnormal a cikin mutane. Kaga wannan ba za a sa su a lissafi ba, tunda su nawa ne a cikin duniyar tarihin ɗan adam. To kuma asali a tarihi hatta a kowane irin maguzanci ma miji shine a sama, domin shi yake kula da iyali, ‘ya'ya kuma nashi ne. Haka ne normal, ko ba haka ba? Amma yanzu sai aka canja abin, fitra ɗin ta juye. Yanzu turawa da yake su ba wai kafirai ba ne normal kafirci ba, a'a su shedanu ne, ma'ana sun fita daga kafirci sun kai marhala ta shaitana, ma'ana su iblisai ne ma. Ko iblis yanzu yana sara turawa, abin da suke iblis shi kansu kallo yake yana mamaki. Komai sun juya turawa, duk abin da Allah ya yi wa ɗabi'ar daidai ta ɗan adam normal, yadda suke cewa natural, su sun canja shi, su turawa. So sai suka canja fitra ta ɗan adam, komai ma suna canja fa. Sai suka ce wai yanzu wai mace ita ce da 'ya'ya ba miji ba. Kaga wannan ai ba normal ba ne. To yanzu in ka je turawa haka dokar su take, 'ya'ya na mata ne ba naka ba. So in ta ɓaci ita za ta ɗauki 'ya'ya kawai, ba naka ba ne. To kaga wannan ya zama wani abu. Yanzu zaka je ka aure ta ne a ce 'ya'ya ba naka ba ne, ko da ɗaya ne, in aka rabu shikenan ita za ta tafi da ɗan. Kaga ai ka sallamawa. Shi yasa ma Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, da ɗaya daga cikin sahabbai ya aure ahlul kitabi, sai ya ce dole ya rabu da ita. Aka ce haram ne, ya ce ba haram ba ne. Ya ce amma ba musulmi ne zaka aura? Saboda me? Ai kamar rangwame aka yi, rukhsa ne. So wannan mas'ala ce da ya kamata mu gane ta. Shari'a musulunci ta janyo ahlul kitab ne dan a nuna musu cewa su sun fi waɗancan fa Samun ɗan matsayi, domin an taɓa ba su littafi kuma sun san abin da yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaskata manzanninsu, Annabi Musa da Annabi Isa, dan a jawo su a jiki. So kaga bambanci. Yace wa an ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala al mar'u ma'a man ahabba, akhrajahu. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake ƙauna. Mutum yana tare da wanda yake ƙauna. Yanzu muna magana ce ta ƙauna. To sai ka gaya min, wa kake ƙauna, Allah da ma'aiki? Eh, to in kana ƙauna Allah da ma'aiki, kana tare da Allah da ma'aikinsa a gobe kiyama. In kuma wani kake so, to ka sani wannan da kake so dai kana tare da shi. Amma kar ka manta, in mun yi magana ƙauna fa, ku riƙa hararo ƙauna ta kololuwa ake nufi, wadda Allah ya ce wallazina amanu ashaddu, su san Allah da ma'aiki ba kwatanci shi. Kawai Allah da ma'aiki kawai su ne a gabanka, ƙololuwa kawai. Duk wanda zaka ƙaunace shi, sai ka sa shi a ma'aunin ya ma dace ka ƙaunace shi, ma'ana ma'aunin cewa yana son Allah, yana son manzo, nan ake magana ƙauna. Sannan kuma in za ka ƙaunace da cewa yana son Allah, yana son manzo, to kuma shi ma ƙaunarta sai dai ta biyo bayan ƙaunar Allah da ƙaunar, ta yadda inda zai saba Allah da manzo sai ka yi baran-baran da shi. Shi yasa ya ce wa rajulani abin nan tahabba, da mutum biyu, mutanen nan guda bakwai wanda za a sa su ƙarƙashin, da mutum biyu da suka zo junan, suka so junan danwa tahabba fillah, sai ce ijtama alaihi, dalilin haɗuwa kenan. In ma za a rabu akan wannan za a rabu. Duk wanda kaga ka so shi, ka so shi dan Allah, haka ya kamata in dai kana da imani ka so shi dan. In kuma kuka rabu, to lalle rabo ku ya zamo dan me? Dan yaki Allah ne shi za ka rabu da shi. Amma wanda yana son Allah, to ba ranar rabuwa da shi, dole ka kaunace, domin wanda ya kaunaci wanda kake kaunata ya kamata ka kaunace shi, bare kuma a ce Allah ubangijin talikai. So muna magana ƙauna Allah da ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, magana ce ta ƙurewa. Saboda haka rayuwarka baki ɗaya tana gudana ne cikin duk wanda zai yi abin da Allah yake so, dan san ka ga Allah zaka so shi. Kuma duk wanda yake saba wa Allah, dan san ka ga Allah, inda ya saba Allah da kake so, to kuma zaka bar shi, zaka bar shi. Saboda haka ba a game da san Allah da ma'aiki ba a 50-50. Sabanin in ka auri mata huɗu ko in mata ka ɗaya 100 ko in ka raba ka yi ƙaro sai ka yi 50-50, in ka ƙaro ta uku sai ka raba percentage ɗin, in huɗu ne dama 25-25, haka ya kamata. In dai matan ka ne, kowace ka bata kashi 25, su huɗu, iya abin da zaka iya nake nufi. Inda zaka iya hakan, haka ya kamata. Amma game da san Allah, shi ba a kwatantawa. Shi san Allah shine kololuwa baki ɗaya. Duk wanda zaka so shi ma fa ƙarƙashin san Allah da ma'aiki ne. Saboda haka kenan kowaye shi in ya saba wa Allah da ma'aiki, to kuma kai da shi. Shi yasa a can ayar da ta Tauba ya ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum, aka jero har abubuwa guda takwas wanda dan adam yake so, sai aka ce ahabba ilaykum min Allah wa rasuli. In har za ku fifita san waɗannan har su samu wai suna da wani kaso na soyayya a zuciyarku tare da Allah da ma'aiki, to fa tarabbasu hatta ya ai ka ma fita daga abin nan. Kawai Allah kake so, kawai manzo Allah kawai kake so sallallahu alaihi wasallam. Duk wata soyayya da zaka yi wa komai, kuma kar ka manta a can kaga da aka fara lissafo aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum, kaga mutane ake lissafowa. Ai ba mutane kaɗai ake so ba, ana son wasu abubuwan ba. Sai ya ce me? Wa amwalun, dukiyarka da kake so. Kana son dukiyarka ko? To Allah ya ce ka ba da zakka. Tunda kana son Allah, in duk aka ce ka bayar ma zaka bayar duka. Dan me? Dan Allah ne ya ce ka bayar, kuma kai ka fi son Allah fiye da wannan dukiyar. Komai ya kamata ya zamo wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Duk abin da zaka yi mu'amala shi sai ka duba Allah da ma'aiki tukuna kafin ka yi. So in har zaka fifita wani abu akan san Allah da ma'aiki, to kana kayi laifi, kayi laifi. Shi yasa ma ya ce wallahu la yahdi alqauma, wannan fusuq ne, fasikanci ne.
Da yawa misali da muke bayarwa wanda ya fi zama a hankali shine kamar misali a ce mutum ya auri mace misali, kaga ita ce a ƙasa kuma ta samu miji, ita ta samu daraja da falala ko? Sai mijin ya ce mata ta sa lullubi, sai ce a'a ni matata ba ta fita da wannan gida da suke yin wannan lullubin, dan gyale za ki sa kuma ki shafe fuskar ki da ado, ki sa matsatsan kaya, ana dan matata a ga duniya ce ina da mata. To idan musulma ce ya kamata mai da'a? Eh? A'a, ba za ta mai da'a ba. Dan me? Domin Allah ba haka ya ce ba. Kuma wannan shine babban misali, kaga ita take da rauni, take da bukatarsa, amma dan tana buƙatar sai ta yi masa da'a wannan. Iyaye ma mai Allah ya ce wa in jahadaka litushrika bi mali, sai ce fala ba, bare kuma a ce ba ma, kaga wannan had ne fasil. Ko wane ne, ko mai gidanka a shago misali ya ce maka ɗauko abin nan ɗin nan ya diddikan nan wanda yake ba cotton ba ne 100% a kwari, cotton ne da kuma miss ne, sai ya ce ka ɗauko wannan ledan nan da aka sa 100% cotton ka sa a ciki. Sai ka ce a mai gida ai wannan ba daidai ba ne, sabon Allah ne, ai ba cotton ba ne mai gida. Ce a kamar ya ni ba ca ne ka saka ban mu abin nan, ce a mai gida ai to kuma aka saka mai gida ai kaga an saba Allah. Zaka iya gaya mai gidanka haka? Da wahala. Saboda me? Kana son abin hannunsa kuma ba ka son abin da yake wajen Allah, shi yasa ka fi son na mai gidanka. Eh mana, shi yasa, saboda ai na mai gidanka ya fi na Allah, shi mai gidanka shine zai baka. Ko kaga wannan wato yana da gwaji ne mai wahala, gwaji ne mai wahala. Ka iya samun kanka a irin wannan, sai ka ce a'a tunda akwai buƙata ai larura. Haka mutane suke ƙaryar larura. Su da yawa saban Allah sai a riƙa cewa sai a fake da alhali ka san ba daidai ba ne, Allah baya so. Sai ka ce Allah baya so, ka haƙura, in zaka mutu da yunwa ka mutu da yunwa, yafi maka gaba da Allah lafiya akan kai da'a ga abin da yake ƙarar saban Allah ne. Kuma sai ka ce wai ai dan kenan shi yana da abin da zai baka, amma Allah fa a ina. Ka ce wallahi mai gida ba zai yi ba, wallahi ni dai da hannuna in sa a 100 na san ba kwatan ba ne mai gida, ba zan iya ba, kawai shikenan. So sai ka jira hukunci, ko ba haka ba? Ai maganar gaskiya kenan. Kamar abin da ke faruwa yalla bai a soja, ƙarar mai gidanka zai baka giya ce ka sha, ce ina ai ƙarya kake wallahi mai gida ba zan sha giya ba, addini ya hana ni shan giya, Ubangiji na ya hana ni, kuma babu dokar da tace in sha giya, inda zai ɗauka ya baka. An ce duk umarnin da ya baka ba duba ne, akwai umarnin da yake na Allah, duk matsayinsa in ya ce yi zaka ce a'a nan dai kan ba zai yiwu ba, saboda baka da wutar da zaka ban ko aljanna, kawai dai bai wuce ka hana ni abin duniya ba, shi ma dan nawa zaka hana ni, in ba ka hana ni Allah zai bani wanda ya fi shi. So akwai matsala a wannan abin nan, ba za ka yadda da abin da yake na sabon Allah ba ne kawai dan kana son. Kuma kullum abin da ba mu auna shine shi mai gidan namu me yake da shi, yana da abin da Allah yake da shi. A yaushe za a yi magana haka? Yaushe za a yi magana haka? Mai gidana Allah fa shi yake da mai gidan na da abin da ya mallaka, so shi zai ban. In Allah ya ga dama sai ya ɗauki duk abin da mai gidan ya maida mai, shi kuma ya bashi sifir. To ba ma auna wannan, sai mu ga ai muna da buƙatar wani abu, bari mu haƙura dan kar in faɗa matsala. Eh wannan yakan Kano matsala, amma ta Allah ba matsala ba ce. Eh ita ce ma matsala aslan. In Allah ya ce ba ruwan shi da kai, kuma ina zaka shiga? Dole in muka samu kanmu irin wannan matsayi mu fifita abin da Allah yake so akan abin da wani kowaye shi kuwa. Kaga nan an lissafo na wa'inda muke ƙauna na iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa da mata, ba wanda muke ƙauna a duniya irin wani, amma ko da su ne ba za su mu fifita su abin da suke so mu yi mu bar abin da Allah yake so. Ba za mu nuna yarda ba, ba za mu nuna yarda ba. Wannan abin da ya shafi wannan yarda din ta zuciya, in ka yarda to shine malai yake cewa yana daga cikin abin da yake na laifi. Sai ya ce bab dhikri qaswatil qalbi, babin da yake bayanin kekashewar zuciya. To a nan sai kai mamaki ka ce kekashewar zuciya yana daga cikin laifi ko? Sai ce ai ba ne nake kekashar da zuciyarta ba ko? A'a, aikinka ne yake sanyawa ta kekashe. Yanzu magana ake ta abin da zai sanya zuciya ta yi me? Ta kekashe, shine laifin, kada ka yi shi. To me yake sa zuciya ta kekashe? Wa qaulillahi ta'ala, sai malaika aya faɗin Allah ta'ala, fa bima naqdihim mithaqahum, da saboda sabawar alƙawari da suka yi.
La'annahum, sai muka la'ance su. Waja'alna qulubahum, kuma muka sanya zukatansu suka zanto ƙeƙasashe. Yuharrifuna al-kalima amma wadi, har ma saboda ƙeƙashewar zuciyarsu suka dinga caccanja zancen Allah. Yahuda kenan. Fa bima naqdihim mithaqahum. Kaga ashe abin da suka yi ne ya haifar musu da me? Da wannan ƙeƙashewar zuciya din. Shine me? Karya alƙawarin su tsakaninsu da Allah. Wannan kaswatul qalbi yana daga cikin wato abin da yake cutar da zuciya ko kuma cututtukan zuciya, zuciya ta ƙeƙashe. To amma ba ta ƙeƙashewa sai in an yi aikin da yake sanyawa ta ƙeƙashe. Daga ciki shine malam ya kawo wannan aya ɗin cewa Yahudawa, Allah ta'ala ya riƙe alƙawari tsakaninsa da Yahudawa, wal qad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban wa qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata. Kaga alƙawarin farko kenan, ku tsaye da sallah. Ba a tsaye da sallah sai an yi mai imani. La in aqamtum wa ataytumuz zakata, kuma kuka ba da zakka, sai aka ambace imani, wa amantum bi rusuli, zai cewa imanin shine kan gaba, kuma kuka yi imani da manzannina, wa azzartumuhum, kuka girmama su, wa aqradtumullaha qardan hasana, kuka ba wa Allah rance rance mai kyau, ma'ana abin da Allah ya ce ku yi na sadaka da duk kuka yi. To a nan law kaffiranna ankum sayi'atikum, al-aya har zuwa ƙarshe, wal udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar faman kafar ba'da zalika minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Kaga abin da aka lissafo a nan shine alƙawarin da aka riƙa: imani da Allah, yin sallah, ba da zakka, yin ayyuka na alkhairi da aka hore su da shi. Amma ba su yi ba, sai suka saba, sai suka saba. Sai Allah ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum, saboda sun saba wannan alƙawari na Allah sai muka la'ance su, waja'alna qulubahum qasiyatan, kuma muka sanya zukatan suka zanto a kekashe, yuharrifuna al-kalima amma wadhi, har ma suka zamo suna caccanja zancen Allah. To kaga abin da suka yi kenan ya haifar musu da kaswatul qalbi, shine saba umarnin Allah na kin inganta imani, kin tsayi da sallah, kin ba da zakka, kin yin ayyuka na alkhairi, yana gadar da kaswatul qalb. Akasin wannan kuma shi yake gadar da mai taushin zuciya, linul qalb. Yin imani ingantacce, tsayi da sallah, ba da zakka, yin ayyuka na alheri yana gyara zuciya ta zamo ta yi taushi. Su waɗancan saboda laifinsu da ya yi yawa ne ma zuciyarsu ta ƙeƙashe. Ba iya wannan ba ne, suna da laifuka masu yawa Yahudawa. Kuma dama an gaya mana saɓo kamar wani ɗigo ne na baƙi akan farar takarda. In aka ɗiga tawada, baƙar tawada akan farar takarda, me yake yi? Sai ya ɗiga ya ɗan yayi nasu. In an ƙara, in an ƙara har kuma sai ya to saɓo haka yake wa zuciya, yana mamaye ta, yana har idan saɓon ya lulluɓe ta da baƙi sai ya zamo kuma ta ƙeƙashe, alheri ba inda zai shiga, kuma ba za ta kuma yin taushi ba. To a yayin da ake imani da aiki na ƙwarai shi ke sanya zuciya ta yi me? Ta yi taushi. Yake sanya zuciya ta yi taushi. Saboda haka kamar wannan yana gaya mana cewa mu nisanci duk abin da yake na saɓon Allah ne. Saɓon Allah, in an ce ma saɓon Allah, kar ka gano cewa shan giya, yin zina, kisan, a'a, kar ba iya wannan, ka gano kuma rashin tsaida mai wajibi, rashin yin sallah akan lokaci ba saɓon Allah ba ne? Eh, saɓon Allah ne mana, babba ma kuwa, yana cikin kabira, kin yin sallah akan lokaci. Wanda an ce tariku salati ba ana nufin wanda baya sallah kwata kwata ba ne, wannan dama ai kafiri ne wanda baya sallah, ba musulmi ba ne. A'a, ana nufin wanda baya sallah akan lokacinta, shi ake cewa tariku salati. Wai sai an ce tariku sai wani daga wanda baya sallah, ai ba shi ba ne tariku salati, shi wancan ai ba musulmi ba ne asalin. A'a, wanda baya sallah akan lokacinta shine tariku salat. To wannan babban laifi ne. Haka kin ba da zakka ko kuma kin yin ta yadda ya kamata da sauran Barin wajibi duk yana cikin laifuffukan da yake sanya zuciya ta ƙeƙashe, ta lalace. To kuma daga cikin sakamako na ƙeƙashewar zuciya shine haifar da muggan ayyuka. Yanzu ka duba abin da Yahudawa suka yi na me littafin Allah suka dinga caccanjawa, suna canjawa, ko dai su goge wani abin ko kuma ma su ƙara su rage, su haka suka yi wa littafin Allah. Kuma littafin Allah fa mutum ya abin nan, ai ba laifin da yafi wannan girma, domin yana jingina wa Allah duk abin da yake ciki, an ce kenan na Allah ne ko da ba Allah ne. Kaga wannan yana cikin manya-manyan laifuka, yana cikin manya-manyan laifuka. To saboda lalacewar zuciyar shi yasa har ma suka ba sa jin tsoron Allah, suke wasa da littafin Allah, suke tahrifi, suke caccanja hukunce-hukuncen Allah. Yuharrifuna al-kalima amma mawadi'i. Kamar misali lokacin da aka ce wa qulu hitta, sai suka ce me? Sai suka ƙara nun, saboda ba za su faɗi waccan ba, dan tsananin tsageranci da ke kashe zuciya. Allah ya ce ku ce kaza, suka canja. Banda wannan kuma suka dinga shigar da abin da baya cikin littafin Allah suna rubutawa. To sai aya ta biyu da malam ya kawo, kaga aya ta farko ta gaya mana cewa abin da yake haifar da ƙeƙashewar zuciya shine me? Saɓawa Allah, ƙin bin umarnin Allah yana cikin abin da yake haifar da, kuma gwargwadon yadda mutum yake ƙin bin wajibi, gwargwadon zuciyar za ta ƙeƙashe, ko ba haka ba? Wanda baya kaza, baya kaza, baya kaza, duk abin da yake wajibi dole zuciyar za ta fi muni fiye da wanda yake yin wani sashi, ko ba haka ba? To sai malam ya ce wa qauli Allah ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban. Allah ta'ala shine wanda ya sassaukar da ahsanal hadisi, mafi kyawun zance, kitaban, wanda yake littafi alqur'ani kenan, mutashabihan, mai kamanceceniya da junan shi, mathaniya, wanda ake maimaita karatunsa, taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. In ana karanta littafin, masu jin tsoron ubangijinsu, wato jikinsu yana raurawa suna saboda tsoron Allah, wato fatin jikinsu suna wato kace kamar kadawa, kamar wato a ce mai rawar ɗari, mai rawar ɗari, mai ake cewa da shi, jikinsa yake wato kyarma saboda tsoron Allah. Ma'ana kamar yadda in mutum sanyi yi masa yawa yake wannan kyarma, haka ma tsoron Allah, ana karanta littafin Allah haka jikinsa yake yi. Yace thumma talinu juludum, sannan in sun ji zancen Allah kuma sai jikinsu ya koma ya taushi, wa qulubuhum, da zukatansu, ila zikrillah, su koma zuwa ga ambatan Allah. Wannan aya da malam ya kawo kamar ya ambaci cuta ne a farko, aya farko ta ambaci yadda zuciya take kekashewa, yanzu kuma ya ambaci abin da yake sa zuciya ta yi taushi, shine me? Shine karanta littafin Allah da ƙoƙarin fahimtar ma'anoninsa. Domin a nan ya ambaci Alƙur'ani cewa Allah ya saukar da wannan littafi mafi kyawun, wanda yake ɗauke da mafi kyan zance, wanda yake ɗauke da mafi kyan zance, kuma zancen nan mutashabih, ma'ana mai kamanceceniya da juna, ta yadda Alƙur'ani tun daga farkon sa har ƙarshe babu inda wata kalma take warware wata, duk yana tafiya ne wato bai ɗaya tun daga farkon Ƙur'ani har ƙarshen shi. Saƙon iri ɗaya ne, ma'ana yana ɗauke duk abin da yake cikin Alƙur'ani saƙo ne na gaya wa bayi ubangijinsu, san waye Allah don su bauta masa. Yace mutashabihan, abin da ake nufi tashabuh, ya ce fal qur'anu kulluhu mutashabi ay mutajanis, zancensa iri ɗaya ne, babu wani cin karo tsakanin wata kalma da wata a cikin Alƙur'ani, shashin shi baya cin karo da shashi. Shine fa Allah ta'ala, kullu kana min inda ghairi Allah lawajadu fi walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fi ikhtilafan kathira. Da ba daga Allah yake ba da sun samu saɓani mai yawa a cikin sa. To saboda haka shi wannan littafin sai Allah ya siffanta da cewa duk masu imani, masu tsoron Allah, in ana karanta musu, taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, suna rawar jiki, suna kirma saboda me? Jin zancen Allah. Kuma idan sun ji zancen, saboda ai dalilin hakan saboda sun san girman Allah din ne, shi yasa in ana karanta zancen Allah za su ga, za su ji wato jikinsu yana raurawa saboda shi. Sannan kuma Yayin da ake gaya musu ma'anonin Alkur'ani sai zukatansu su yi taushi, sai zukatansu su yi tun summa talinu juluduhum, wato fatin jikin jikunansu da kuma zukatansu yi taushi ila zikrillah, saboda ambatan Allah da ake karantar da su. To wannan malam ya ce ya kawo mana wannan aya ne saboda ya gaya mana abin da yake maganin ƙeƙasa zuciya mafi girma shine littafin Allah, Alƙur'ani. A cikin sa waraka yake na dukkan wata cuta ta zuciya. Dukkan wata cuta zuciya Alƙur'ani maganin sa. Yana maganin abin da yake ƙeƙasar da zuciya. Domin ana karanta Alƙur'ani za a san Allah. In aka san Allah kuma ka san waye Allah, to tabbas zaka risina, zaka bauta wa Allah, zaka yi masa da'a, ba zaka saba Allah ba. To kaga yi wa Allah da'a da yi masa biyayya shi ke sa zuciya ta yi in ka san Allah. Shi yasa ma Allah ta'ala yake ta horon mu mu karanta Alƙur'ani mu fahimci ma'anoninsa. Domin sanin ma'anar Alƙur'ani shine zai sa mu san waye Allah, mu san girman Allah, kuma mu yi wa Allah da'a, mu nisanci sabawa Allah. Amma rashin sanin saƙon Alƙur'ani shi yasa in baka san Allah ba, ai ba za ka yi tsoron Allah din ba. An ce ka yi tsoron Allah sai ka ce waye Allah, dan baka san shi ba. Amma da ka san Allah, ka karanta Alƙur'ani, ka san sifofin Allah, ka san girman Allah, ka san matsayin Allah, to an gaya maka shi sai ka yi me? Sai ka yi, sai ka risina, sai ka yi da'a, sai ka nisanci sabo. Kuma ba za ka gane Allah ba sai ka karanta Alƙur'ani. Kuma an karanta Alƙur'ani ba za ka gane ba sai ka yi ƙoƙarin tadabburin ma'anonin Alƙur'ani. Ka karanta ka fahimci saƙon. Ka fahimci saƙon. Ka san Alƙur'ani yana ɗauke da bayanai na sanin Ubangiji da kuma yadda Allah yake mu'amala da bayinsa masu da'a da kuma bayinsa masu sabo. Idan ka duba Alƙur'ani za ga yadda masu imani Allah ta'ala yake ba su agaji da taimako, ya ɗaukaka su, ya ba su duk abin da suke so. Kuma za ga yadda masu saɓon Allah, yadda Allah yake kama su, da ya ce inna akhzahu alimun shadid. In sun yi sabo zai musu talala ya ƙyale su, amma in ya kama su, duk wannan kana karanta Alƙur'ani kaga sai ka ce to lalle Allah yana da iko, lalle ya kamata ka yi abin da Allah yake so. Dan in kai Allah ya ce zai maka kai ma abin da kake so. In ka saba Allah kuma Allah ya ce yana da kamu wanda yake mai tsanani. In kana karanta Alƙur'ani kuma kaga irin mutanen da suke sun fika komai, kai yanzu kana ganin zaka yi, kana baka san Allah ba, kana saba Allah, sai a ce to ga wanda ya fika komai, ya fika girman jiki, ya fika ƙarfi, ya fika abin duniya, ya fika kaza, ya fika, amma ka duba yadda Allah ya yi da shi. Irin Adawa da Samudawa, ya Allah ya yi da su. To bare kai an kwatanta ka da Ada da Musa, baka wuce abin nan ba, kamar sauro. To kai yanzu in Allah ya halaka wayancan, kai yanzu ba zai iya kama ka ba. Idan kana ji da mulki ne da Allah ya kama Fir'auna bayan yayi abin da yayi da Hamana, sun nuna kasaita kuma Allah ya ƙyale sai suka gama tumbatsa sai Allah ya halakar da su. In kana duk kana jin abin nan, kuma Allah yana gaya maka cewa duk wayannan fa ga dalilin da yasa aka yi, wa kullan akhadna bi zambihi. Duk wanda kaga Allah ya yi masa wannan fa laifi yayi fa, ga abin da aka yi masa, aka jero maka bayanin su. To in kana ji ana fassara kana karanta, to ya kamata ka shiga taitayin. To kaga kana karanta ma'anar kana fahimta, amma in baka san ma'anar ba, ba zai sa ka san matsayi da girman Ubangiji bare ka ji tsoron Allah, bare ka yi wa Allah da'a. Dan in kai da'a kana fata ka samu abin da Allah yake wa bayansa masu da'a. Kana tsoro kar ka saba Allah, Allah ya kama ka yadda yake kama bayansa masu laifi. Sanin Allah shi zai sa ka bi Allah, shi yasa ka nisanci saban Allah. Shi yasa sai ya kawo ayat take nuna bayan Allah na gari suna karanta Alƙur'ani, kuma Alƙur'ani yana musu maganin kaswatul qalb, ma'ana yana maganin ƙeƙashewar zuciya. Lokaci ya ina ga za mu dakata a nan, darasi na gaba sai mu karanta wannan babin da yake bayani akan ƙeƙashewar zuciya da kuma maganinta. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasar mu. Hali da muke ciki na kunci Allah ya yi mana, ya ba mu yalwa, ya yi mana albarka cikin dukkanin abin da ya ba mu. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.